Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Sirrin ruhi da bai faɗo da baki, ina bar shi a rai zama cuta.
Sirrin ruhi da bai faɗo da baki, ina bar shi a rai ya zama cuta.
Sirrin ruhi da bai faɗo da baki, ina bar shi a rai ya zama cuta. Ciwon zuciya ruwan idaniya, rai yana yin ƙuna. Kunci na shiga ba ranar fita cikin daren aure na. Abinda na ɓoye ina yaye zai iya tauye daga farin ciki na.
In faɗi abin ba zai kyau ba.
Sirrin ruhi.
Sirrin raina za na faɗa, mai sona zauna. Na faɗa ma sirrina, na faɗa ma sirrina, ga sirrin ruhina.
Na ji sirrin ruhinki, to kaina zan kama. Faɗan maganar soyayya ta ya take ne a cikin ranki.
Zo ka ji sirrin ruhina, abin da nake son zanawa. Gyara zama sabon zance, soyayya zan nuna ma. In ka ji sirrin ruhi ya fita ƙauna ce
Sai na ji sanyi ruhi.
In ka ga sirrin ruhi ya fita, ƙauna ce a cikin sa. Ga masanan masana zance, soyayya mahaɗin ƙauna. Shiga na yi nutso a cikin ƙauna. Faɗi sirrin ruhi. Gaskiya za ni faɗi ba in ina. Faɗi sirrin ruhi. Kai ɗaya nan nuna wa dangina. Faɗi sirrin ruhi. Gaskiya abin da ya zo ya shuɗewa za a yi wa tambihi. In ka ga sirrin ruhi ya fita, ƙauna ce a cikin sa. Ga masanan masana zance, soyayya mahaɗin ƙauna.
In na ji sirrin ruhinki to kaina zan kama. Faɗan maganar soyayya ta ya take ne a cikin ranki.
Zo ka ga sirrin ruhina, abin da nake son zanawa. Gyara zama sabon zance, soyayya zan nuna ma. In ka ga sirrin ruhi ya fita, ƙauna ce a cikin sa. Ga masanan masana zance, soyayya mahaɗin ƙauna.
Ya fi kamata mu bar gidan nan mu ba wa masu waje wajensu, ko ba gaskiya ba?
Ni ba fa zan bar gidan nan ba sai jakata ta cika.
Aisha, wake zancen jaka? Mu kawo wannan tsaneniyar mata ki ce wai jaka. Ai kawai mu ci alak, in ba haka ba mu miƙe ƙafafunmu sai gari ya waye.
A haba, mutum ma ya isa?
Haba abokina, kada ka ba da maza mana, kanmu da su kawai. Ne ko ba haka ba ne?
A'a, to ai na ji abin da take faɗa ne, wai cafa suka za su kwana a gidan nan fa.
Kai ango, me naka da zakewa haka, ko kunya ma baka ji? Cap. Lalle. Kawata. Kin san su ƴan canji ne ko dala za mu karɓa ne?
Wa ya sani?
Wa zai ji kunya? Ni da matata.
To kin ga kaka ba dala ba, duk kuɗin da kike so gaskiya ne, akwai dala, ba dala ba akwai pound, akwai euro. Abinda kawai nake so, wannan cinikin ba zai yiwu a nan ba, mu tafi a mota sai a ƙarasa wannan cinikin, ko ba gaskiya ba? Amma dai gaskiyar magana abin mutane su wata. Eh, ku dan agaza mana mu je.
Tun ki kake sa angon nake je sa gira min ƴan sanda, dan ni kuma zan je zan kwana a gidanki ba.
Mu je mu je. Dala ba? Shawa. Sai abin nan.
A ai da dole dan taka mu.
Ka gane ta yanzu mu je mu fara sauke Aisha, daga nan sai mu je mu sauke Salma. Ni ba siyan bakin nan ga baki ɗaya na rantse da Allah ban so aka yi shi ba, saboda ba shi da wani tushe a addini. Kawai mutumin nan ya dage wai shi dole daɗi aure komai sai an yi.
Kaga ni fa Nabil, yanzu nan maganan nan da ake gaba ɗaya ni hankali na yayi gida, dan gaskiya lokacin da madan ta ɗiba min har ya wuce. Eh, shi magana gaskiya ne.
Daɗi aure. Happy.
Warai kuwa. A to ai baka san wani abu ba. Mu ma fa wannan auren da kake yi abin nan yi mana gorin sa. Ɗan mata daga sunan birjik a gari sun yi kwantai. In muka bijiro muka ce auren nan za mu fa da gudu za su kawo ƙafafuwansu ba.
Yau fa.
Eh.
Magana ta ya gaya mana, to su waye suka kwantai ɗin? Su waye ba su da tsayayye?
Gaskiya ne kawai.
Eh, a ke na san kina da tsaye a da, amma yanzu na ji an ce ya durƙusa. Ke kuwa na ki tsayayyen na ji an ce ya fara tangaɗi, bai sani ba ma.
Kaga Nabil, kanku ake ji mahaukaci ya faɗa rijiya, dan Allah lokaci yana wucewa. Mu je, mu je.
Zo mu je mu sauke. Za ki karɓi dala kuma.
Zaman haƙuri. Haƙuri da juna. Haƙuri na wasu ɗabi'u da halaye nawa wanda baki san su ba da za ki san su nan gaba. Da kuma naki wanda ban san su ba da zan san su yanzu. Wasu za mu iya gyarawa, wasu kuma sai dai mu yi haƙuri mu rungumi juna a haka, mu yi haƙuri da juna. Sai kuma haƙuri da ƙaddara. Ƙaddara shine akan ƙaddaran rashin lafiya da kuma rashin dukiya. Ma'ana shine kamar mutumin da Allah ya azurta kuma daga baya sai kuɗinsa su zo su kare. Ina so ki gaya min cewa za ki iya haƙuri da ni akan haka.
Insha Allah zan yi haƙuri da kai, sannan kai ma ina so kai min alƙawarin cewa za ka yi haƙuri da ni.
Zan yi haƙuri da ke insha Allah, komai rintsi komai wahala. Da dukkanin jarabawa da Allah zai kawo mana har zuwa ƙarshen rayuwarmu.
To shikenan. Ubangiji Allah ya bar mu tare.
Wallahi daga yau aure na da ke ya ƙare. Aure na da ke ya ƙare. Ki tattara kayan ki tun da wuri, tun kafin ma jama'a su ji mu.
Dan Allah dan Annabi mijina. Ka yi haƙuri ka taimake ni. Na tuba mijina. Dan Allah dan Annabi ka taimake ni kar ka.
Kinga. Kar ki ƙara kira na mijinki. Ni ba mijinki ba ne. Wallahi daga yau aure na da ke ya riga ya ƙare. Ki tattara kayan ki, ki tafi gidanku, na sake ki saki uku.
Saki uku.
Saki uku. Eh.
Dan Allah dan Annabi kar ka sake ni.
Maganan wani kuka babu abin da zan yi. Babu inda kukan ki zai kai ki. Babu aure tsakanina da ke. Mutuniyar banza, Allah ya isa tsakanina da ke. Fita. Ki fita min a gida. I said get out of my house. Zan ballakin baki fita kin bar min gidana ba. Fita ki bar min gidana. Get out. Fita! Ki fita ki bar min gida. Zo ki fita. Zo ki fita ki bar min gidana. Ba za ki fita ba? Fita.
Assalamu alaikum.
Fita! Na ce ki fita ko?
A tsaya mana, tsaya mana da Allah. Da Allah, haba mai gida. Me yake faruwa ne cikin dare kace ta fita? Ba ku ba ne kuka tare a gidan na yau?
Mu ne.
To me yake faruwa ne? Shigo ke.
Fita ki bar min gidana. Da Allah ku buɗe min ƙofa ta fita.
Tsaya mana dan Allah mai gida. Haba dan Allah. Haba dan Allah. Kuma me taimaka ai ka bari gobe da safe. Ko ba matarka bace ba ne?
Ba matata bace. Saboda na sake ta saki uku uku yanzu a gidan nan. Da haka idan na fito na ganki a nan gidan, na rantse da girman Allah sai na balla ki. Na gaya miki.
Jimana, so jimana.
Wannan wani irin rashin imani ne haka? Ka saki mace a tsohon daren nan kuma ka ce tafi gidansu?
Wannan abin ba yau suka yau fa suka tare. Amma kin sai da za a yi? Shiga da ita cikin gida. In ya so da safe sai in dawo watakila ko ya dan sauka zuwa nan zuwa lokacin mu je gida.
Ki haƙuri ki kwanta ki yi bacci. Kuma menene ya riga ya faru? Ki ɗauki ƙaddara ne kawai. Dole ne duk wanda ya ji sai ya girgiza. Dole ki shiga tashin hankali.
Dan Allah dan Annabi Safiyan ka yafe min. Ka yafe min Safiyan. Na tuba. Na tuba. Saboda ban san inda zan saka rayuwata ba.
To, ko dai haka ne. Shikenan Allah ya rufa mana asiri, ki haƙuri ki kwanta.
Ce a gidan nan da sassafen nan haka lafiya?
Lafiya? Babu komai lafiya, ba ta jin daɗi ne.
Shikenan.
Ki haƙuri mana baiwar Allah, ki daina wannan kuka. Kin san kowa da irin jarrabawar da Allah ya mishi, kuma komai na duniya mai wucewa ne.
Ku shiga da ita ciki, idan masu gidan sun buƙaci in shigo sai in shigo daga baya ko?
Ka san ba zan iya yi musu bayani ba.
To ai dama shi yasa na ce ki shiga daga ciki, idan an buƙaci ni in zo sai in zo in musu bayanin daga baya ko kuwa? Ku je.
To, shikenan, amma wallahi ƙirji na bugawa yake yi.
To ai abin da ya zama dole ne sai kin yi magana akan shi. Kiga bugawa ƙirji ma wannan bai taso ba, ya kamata ki ajiye shi.
Yanzu haka za mu je mu same su da mu isa musu da wannan mummunan labarin.
Duk abin da ya zama dole sai ka faɗe shi to sai ka faɗe shi, ya kamata ka daina jan lokaci aka ci, gwara ka faɗe shi lokaci ya wuce.
Shikenan.
Yawwa, ki shiga ciki.
Mu je mana. Mu je mana ko?
To wannan yaron ko giya ya sha ne saboda girman Allah? Da kuka je kusa da shi saboda Allah ba ku ji warin giya a jikinsa ba?
To, a zahirin gaskiya dai tsakani da Allah babu wani alamun muryar shi tana rawa ko alamun yayi shaye-shaye ko yayi maye. Sannan babu wani wari da ke fita daga jikin shi sai ko sai ƙanshin turare ma gaskiya.
To ko aljanu ne suka shafe shi?
Gaskiya dai wannan abu ba wanda Allah kaɗai ba wa kansa sani gaskiya.
Gaskiya wannan al'amari da ban mamaki yake. A ce a ɗauki amarya a kai ta ɗakin mijinta jiya da daddare, a ce ko awa 5 bata samu ba, aka sake ta, aka kuma koro ta waje. Wallahi summa tallahi in dai yana cikin hankalinsa ya aikata min wannan mummunan aiki, na rantse da Allah har abada ba zan yafe masa ba. Kuma ya tabbata azzalumi, azzalumin ma mugu bakin azzalumi. Ko ba ka wajen jiya?
Wallahi Alhaji, ni ma abun ya ɗaure min ka har na rasa abin da zan ce wallahi.
Alhaji, abin da ya kamata a yi a nan shine kamata ya a kira shi sai ku zauna da shi. Maybe idan an ya sa an zauna da shi, shi zai faɗi ga takamaimai abin da ya faru. Amma haka idan an zauna sai dai a zauna cikin duhu ana tunanin wannan ne ko wannan ne ko wannan ne. Shi ne dai abin da ya kamata a yi gaskiya.
Sirrin ruhi da bai faɗo da baki, ina bar shi a rai zama cuta.
Sirrin ruhi da bai faɗo da baki, ina bar shi a rai ya zama cuta.
Sirrin ruhi da bai faɗo da baki, ina bar shi a rai ya zama cuta. Ciwon zuciya ruwan idaniya, rai yana yin kuna. Kunci na shiga ma ranar fita cikin daren aurena. Abinda na ɓoye ina yayi zai iya tauye duka farin ciki na.
Yaron nan ba shi da mutunci. Duk abin da ya faru a tsakaninsu ya kamata ya kira ni a waya ya gaya mun, amma ni na kira shi sama da su 10 ya ki ɗaukan wayata. Me dalilin yin haka?
Alhaji, ina ganin tunda yaron nan ya riga ya sake ta kuma saki har uku, Ka rabu da shi, kar ma ka kirawo shi. Kawai a rabu da shi a bar magana, shi ya fi sauƙi da ya riga ya aikata.
A rabu da shi. Wallahi tallahi bai isa ba. Wallahi tallahi bai isa ba. Sai ya gaya min dalilin da isa ya sakar min ya. Sai ya faɗi dalili. Idan kuma bai faɗi dalili ba, so yake duniya ta ƙirƙiri sabon dalili da za su ɓata min rayuwar ya su yaɗa a duniya? To wallahi bai isa ba. Idan kuma ba zai faɗa min dalili ba, wallahi kotu zan maka shi kuma sai ya faɗa min.
Alhaji, kotu kaka ce, ka yi wa Allah, ka dubi girman Allah Alhaji, kar ka kai maganan nan kotu. Bai kamata maganan nan ta je kotu ba.
Idan ban kai shi kotu ba, zan kai ƙararsa gurin waliyinsa. Kin ga tafiyata.
Zan je gidansa in same shi, ba waya zan buga masa. Saboda wannan ba maganar waya ce. Alhaji.
Wato, shi wannan al'amari ni dai na fi zargin ko wani abu ya sha, ko kuma sihiri aka yi masa, ko kuma shafar aljanu.
Komai zai iya faruwa. Ga duk mutumin da ya sha kayan maye, bai yiwuwa a ce ya fara sha a nan daren aurensa. Ina kokantar wannan, ina kokantar. Alhaji Habib, wani abu guda a duk cikin dangi babu wanda ya kai Sufiyan kawaici da kunya da ƙoƙarin aikata abin kirki, kuma yaro ne wanda yake da san addini, ya yi riko da addini fiye da yadda baka tsammani.
Wato, kusan ce wannan shine al'amarin da ya fi ba mu mamaki. Yadda a ce akwai mummunan halaye a gare shi, da sai ina ganin kamar ba za mu yi mamakin abin da ya aikata ba. Amma yaron da bincikenmu ya nuna mana cewa mutumin kirki ne, shaidu sun nuna cewa mutumin kirki ne, har muka yi da muka ɗauki auren 'yar nan muka bashi, da mamaki a ce a aikata wannan abu. Amma Alhaji, sai na ji daga gare ka.
Alhaji, ba komai, ku ci gaba da addu'a. Insha Allah yanzu gidan zan je.
Assalamu alaikum salam. San da zuwa.
Ka san da dalilin zuwa na ko?
Na sani kawo, amma na ɗauka za ka kira ni a waya ne ko kuma ka aika in zo. Bai kamata ka zo da kanka ba.
Eh, amma ka san cewa ɗanyen aiki ka aikata ko? Da kanka kai ka san wannan.
Kawo, haka mutane za su ce kuma haka za su gani. Amma ni na san abin da na aikata daidai ne.
Ka daina cewa daidai. Ka daina cewa daidai, Safiya. Wannan yana nuna akwai yarinta tare da kai ko kuma rashin sanin darajar aure a kwakwalwarka. In ma har a ce ya zama dole sai an yi sakin, me zai hana ka yi ɗaya? Wanda in akwai buƙatar a gyara za a iya gyarawa. Amma sai ka tashi ka yi wanda ya raba ku, rabuwa ta dindindin in dai ba wani ikon Allah ba. Menene wannan?
Kawo, saboda bana so ta dawo ne shi yasa ne haka. Dan bana son ganin ta har abada wallahi.
Safiya, me ta yi maka? Me yarinyar nan ta yi maka haka ne wai?
Kawo, ba zan iya faɗan abin da ta aikata ba. Na riga na ɗauki alƙawari ba zan faɗa wa kowa ba daga ni sai ita sai mahaliccin. Na bar ta da Allah.
Ba za ka faɗa mu ba kenan.
Ka yi haƙuri kawo, ba zan iya faɗa ba.
Ba za ka faɗa ba ko? Ni ba za ka faɗa mu ba.
Babu laifi. Babu laifi. Amma ka san wani abu guda ɗaya. Rashin faɗarka za mu iya rasa hujjar da za mu kare kanmu daga zargin da suke yi mana. Kar ka manta, ni waliyinka ne, kuma uba nake a wajenka. Sai dai idan kana ganin cewa daraja ta ni ba ta kai ta mahaifinka da ya haife ka ba, shi sanya kawai ba za ka faɗa min ba.
Kawo, dan Allah dan Annabi ku ƙyale ni. Wannan dalilin yasa ne mata saki uku. Saboda kar a je a dawo. A bar maganan nan kawai kawo. Ba zan iya ja mata Allah ya isa ba, amma zan iya rabuwa da ita kuma na rabu da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da bai faɗo da baki.
Komai Allah zai maganinsa, insha Allah.
Na bar shi a rai zan cuta.
Ba. Tunda yake ni
Da bai faɗo da
ya nuna man ban kai komai ba, ban isa ya sanar da ni sirrinsa ba, to babu komai. Ki je ke, ina ganin ba zai watsa maki ƙasa a ido ba kamar yadda ni ya watsa min ƙasa a ido. Idan kika je kika ji komai, to ni na ji daga gare ki. A yanzu a ce akwai abin da Safiyanu zai ɓoye min. Amma ba komai. Da mahaifinsa yana da rai, shi zan aika ya je ya jiyo abin da ya faru, ya zo ya faɗa min. Ni ne fa waliyinsa. Idan har ba mu san matsala ba, ta ina za mu biyo mu gyara ta? Ya ƙi ya faɗa. Ni ne waliyinsa. Idan ba zai iya faɗa min ba, to menene ne amfanin zama waliyinsa? Mahaifinsa har ya bar duniya ba mu taɓa yin musu da shi ba.
Ka yi haƙuri yaya, zan turo shi zuwa ya baka haƙuri, sannan ya maka bayanin duk abin da ya faru.
A'a, kar ya zo. Ya faɗa maki, na ji daga bakinki. Wannan shine magana. Saki uku fa. A ranar da muka ɗaura wannan aure, yawa yarinyar nan saki uku. Gajiyar wahalar ɗaura auren na har yanzu ni ba ta fita daga jikina ba.
Wallahi yaya, gidana yanzu haka mata na nan ciki. Wallahi yan ɗaurin auren nan yan bikin nan ko koma ba su ba. Wallahi yanzu haka suna nan cikin gida zanne. Yanzu haka wallahi gidana cike yake da mutane. Yan bikin nan ko tahiya ba su ba. Ni yanzu in maganar nan ta bayyana ai ban san inda zan saka kaina ba.
Haba da Allah. Ko ma menene saki uku?
Shin yaya, wai me ya kawo sakin? Menene dalilin yin sakin? Kafin ranar auren nan ta zo duk shirye-shiryen da ka sani ba abin da yaron nan bai tanada ba. Kan maganar bikin yarinyar nan dai, yarinyar nan dai. Duk shirye-shiryen shi da tsare-tsare na ya riga yayi ya gama.
To ai ga ranar ta zo. Kin ga yanda ya marabci ranar. ‘Ya'yan zamani. Sakin aure a wurinsu ba wani abu ba ne saboda ba su san darajar mutum ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kun ga abin da nake so da ku shi ne ku rabu da ni kawai, kar ku nemi sanin abin da ya faru.
Akan me za mu rabu da kai bayan mu mutane ba su rabu da mu ba? Tun da maganan nan fa ta fita, ban san adadin da na amsa waya ba. Saboda mutane suna ganin cewa mu ne mutane na farko da ya kamata mu san abin da yake gudana. Tunda muna cikin gidan nan har wajen ƙarfe 10 na dare.
Wai me ke faruwa da kai Nasiya? Please, what is happened to you? Saboda Allah, duk irin daɗewa da kuka kuna soyayya da Hindu, duk irin ɓata mafarkai da kai a kanta, amma a ce ranar da aka kawo maka ita a daren.
Wai a cikin kuwa ya aura min Hindu? Ina ce matata ce. Matata ce kuma na ce na sake ta. Da haka ban ga wani dalili za ku zo ku rutsa ne lalle sai kun san abin da ya faru ba. Na ce na sake ta, na sake ta. Mahaifinta ma ya kira ni. Na ki faɗa masa. Kawuna wanda yake a madadin mahaifina ya zo har gidan nan, na ki na faɗa masa. Kun ga ko idan zan ji nauyin wasu, to ya kamata in ji nauyin su fiye da ku. Ba lalle sai kun san dalilin da yasa na sake ta ba.
Ya kake mana tsawa? Kawai don mun damu da rayuwarka. Aure nawa ne ya mutu a garin nan ba mu damu mu san dalili ba sai wannan. Saboda kai ɗan uwanmu ne kuma amininmu ne kai. Look, mu fa da ka gani fa ba komai ne ya sa muka shigo cikin rayuwarka ba, mun fuskanci rayuwarka tana fuskantar wani ƙalubale ne. Shi ya sa muka damu. Kuma babu wanda zai maka wannan abin sai masoyinka.
Ka ga Nabil, ƙyale shi kawai mu fita. Tunda na ga alamar ba zai faɗa ba, kawai ka ƙyale shi kar ya faɗa. So mu tafi.
Kunga, ku dakata. Don Allah kar ku tafi kuna mai masu jin haushi na. Kar ku takura ni akan lalle sai na faɗa muku abin da ya faru. Na riga na ɗauki alƙawari akan zan rufa mana asiri daga ni har ita. Saboda abin da ya faru ba abu ba ne mai daɗin ji. Ko abokanaina ne, ko in ce aminaina, ba ni da kamar ku kuma kun san haka. Don haka dan Allah kar ku takura akan lalle sai kun ji abin da ya faru.
Sufiyan, kawai kalma ɗaya nake so ka gaya.
Ina jin ka.
Ka ce min kawai ba laifinka ba ne ba. Saboda idan har laifinka ne, to ina mai tabbatar maka da babu wanda zai sake ɗaukan ‘yarsa ya baka. Saboda a halin yanzu iyaye masu mutunci fa sai sun yi bincike mai tsanani kafin su aurar da ‘yarsu ga wani.
Wallahi ba laifina ba ne.
Shikenan.
To shikenan, ka koma ka je ka zauna. Za mu dawo in an jima. Da fatan dai baka da buƙatar wani taimako.
Ba na buƙatar komai, na gode.
Shikenan, ba komai, sai mun dawo.
Sirrin ruhi da bai faɗo da baki, ina bar shi a rai zan cuta.
Sirrin ruhi da bai faɗo da
Wato Nabil, na rasa irin gaskiyar da Sufiyan ya riƙa da har zai saki mace saki uku a daren kuma da aka kawo yarinya.
Kaga, in ma sakin zai yi, haƙura ya kamata ya yi, ya aika ta gida.
Ina ma laifin saki ɗaya.
Ka gane? Maimakon ya sakin sai ya bari sai gari ya waye. Amma abu ne mai sarƙaƙiya, dole ba yadda za ka yi sai ka bi abin a hankali. Abu ne dai kawai yana cikin kai gaba baya kura bayan sai haki, dole sai an sami irin wa'annan.
Ta faɗa miki abin da ya faru.
Alhaji, ba yadda ban yi da yarinyar nan ba. Amma Allah ta ƙi ƙasa ƙasa. Ta ƙi ta ce min komai. Kuma ka gani dole ita suka san me da sanadiyar faruwar wannan abu.
Kenan wannan al'amari ya faru akwai dalili. Kuma ga dukkan alamu ita ma ta san dalilin faruwar wannan abu.
Amma kuma bata ce komai ba. Bata ce bata sani ba, kuma bata yi magana ba.
Sirrin ruhi da bai faɗo da baki, ina bar shi a rai zan cuta.
Alhaji, ina ganin da an ƙyale yarinyar nan saboda har yanzu bata dawo cikin hankalinta daga ruɗin da ta shiga ba. Sakin nan kuma saki uku ne. Saki uku kuma Alhaji, duk inda aka riga aka furta shi, to babu yadda za a yi kuma a ce za a gyara shi. Ina ganin a barta tukunna ta dawo cikin hankalinta tukunna. Shi ɗin da ya furta sakin shi ya kamata a je a bincika ya faɗi dalilin da ya sa ya yi shi.
Ni ma a ƙyale da ita. Har sai na san dalilin da isa aka yi wannan sakin.
Na kira Safwan, ya ƙi ɗaukar wayata. Na je na samu mahaifinsa wanda shi ne matsayin waliyinsa. Na kuma gaya masa. Amma ya kira ni ɗazun nan yana gaya min cewa ya ki faɗa masa. Kar ki kuskura raina ya ɓaci don zan iya tsine miki idan kika kuskura na tunzura. Na gaya miki tun farko ba na buƙatar sai na lallaɓe ki don kawai ki gaya min wani abu daga gare ki. Ki gaya min me yasa sake ki? Ba za ki faɗa ba? Eh?
Wallahi tallahi Abba ban sani ba, dan Allah ka katsi ne min. Kawai saki na yayi.
Alhaji, wannan wace irin tsawa ce kake yi mata? Ka bi ta a hankali. Alhaji, duk abin da za a yi, babu yadda za a yi ta koma gidan nan. Ba kuma za a janye sakin nan ba. Ka bar ta ta samu nutsuwa. Komai zai iya biyowa daga baya. Mu ma sai mu samu nutsuwa.
In na faɗi abin ba zai kyau ba.
Sirrin ruhi.
In na rufe ba zan ci riba ba.
Sirrin ruhi.
Kukan zuci ba za na daina ba.
Sirrin ruhi.
An cuce.
Kin tabbata ba laifinki ba ne?
Wallahi ba laifina ba ne.
Ba laifinki ba ne.
Ba laifina ba ne ba mana Umma. Ba laifina ba ne. Ba laifina ba ne wallahi.
Sirrin ruhi da bai faɗo da baki, ina bar shi a rai zama cuta.
Sirrin ruhi da bai faɗo da baki, in na bar shi a rai zama cuta.
Abba, ina yini?
Lafiya, ina gajiya.
A gajiya.
Lafiya, wace ce ke kuma daga ina mai kawo ki?
Abba, baka gane ni ba? Salma ce fa kawar Hindu.
Kika zo yin me?
Wallahi Abba, wasu maganganu ne suke ta yawa a gari har ma da wayoyi. Ana ta yada labarin cewa wata amarya an ɗaura mata aure. Kuma a daren auren nata aka yi mata saki har uku. Kuma an ce mana Hindu ce. Kuma Hindu ta mu ce, shi yasa muka zo.
Kika zo ki me? Kika zo gulma? Ko kika zo munafurci? Munafukar banza, munafukar wofi. In jajanta mata zaki, me yasa ba zaki jajanta mata kina daga gidanku ba? Sai kin zo gidansu Hindu dan ki gane wa idanunki? To kin zo. Fita fita! Fita ki bani guri. Na san za. Tunda wannan al'amari ya faru a anguwar tasu ma kowa ya ji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya, ka dai ji abin da ya faru ko? Ka.
Subhanallah. Kai! Wannan labari ya girgiza ni fiye da yadda duk baka tsammani. Na girgiza, na razana.
Ashe kana da hujjar ɓoye wannan magana, kuma gaskiya dan ka ɓoye wannan magana ma baka yi laifi ba. Rufe ta ma baka yi laifi ba. Amma ka san wani abu? Dole ne ka faɗa, ba dan komai ba, faɗar taka ita ce za ta warware komai a fahimce ka, sannan kuma zai zama darasi duk da zai iya hargitsa tunani ya tayar da hankali, amma faɗa shi ne abin da ya fi.
Kawo, ni dai abin da na fi so a bar wannan maganar. A rufe asiri kawai a bata ta je ta yi aurenta.
Kana ji ba? Idan ka yi haka ya yi daidai, amma har abada za a dinga ganin ka a matsayin mai laifi, musamman iyayenta da danginta da ma duniya baki ɗaya. Duk wanda ya ji wannan kai zai gani, kuma kai za a ruguza, mu kuma kai muke so ba su ba. Abin da nake so ka gane kenan. A taƙaice, a sanadin wannan auren za ka iya shan wahala ko ka fuskanci wahala ga waɗansu matan nan gaba su amince maka ka aure su, ko kuma iyaye zai yi wahala nan gaba su amince maka su baka 'ya'yansu ka aura sanadiyar wannan abin da ya faru. Amma idan ba za ka fito fili ka faɗi wannan gaskiyar magana ba, a nan ne za ka samu wannan matsala.
Ya, wallahi wannan gaskiya ne. Kwamma ai haka nan.
Mahaifin yarinyar nan ya damu da son jin menene ne ya faru. Na ce baka ce min komai ba, ko ɗazu ya buga min waya, ko ɗazu ya kira ni, na ce baka faɗa min komai ba. Amma yanzu ka je ka same shi, ka feɗe masa biri har wutsiya, ka wanke kanka tas domin a san abin da yake faruwa, ka dawo mana. Wannan shine maganar da nake so mu yi da kai.
Kawo, gaskiya ba zan iya ba.
Sufiyan, Sufiyan, wannan kawunka ne.
Ba zan iya ba.
Baka isa ba Sufiyanu, dole ne ka tashi ka tai, saboda baka isa kai gardama da kawunka ba, saboda ya hi ka ganin abin da kai baka gani. Baka isa kai mai gardama ba. Tashi ka tai ka shirya.
Safiyan, tashi ka je ka shirya, ka je gidan ka same shi, zan buga masa waya kana zuwa.
Tashi ka tafi.
Ina aka taɓa yin haka? Yaya wani irin ɓatanci ne ma wannan? Ai ta kafa da kafa za mu tafi, za mu je mu same shi. Sai mun ji dalilin da ya sa aka yi haka, aka mai da ya ƙaramar bazawara. Daga aure kwana ɗaya, shi kenan sai a ce an saki yarinya? An zo ana ta yama ɗiɗi da mu ya mai da yarinya ta zama ƙaramar bazawara. Ina dalilin irin wannan? Ana ta surutu, ana ta gulman maki, ana ta gulmace gulmace, a ce wancan, a ce wannan, har cewa suka yi ƙaton ciki da ƙaton ciki shi sa ya sake ta. Ka gani?
Ko dai haka ne Zara?
Wallahi ƙarya ne. Wannan kawai shaci faɗi ne. Wallahi Hindu babu wanda ya taɓa taɓa hannun Hindu ballantana. Ya ji mai wannan wace irin magana ce?
To ya wata irin magana ce wane waye kika ga zai dubi tsabar idon ku ya tare ku ya gaya muku wannan magana in ba ni ba? Ni da nake ji ake tarata ake faɗa in ba da amsa. Ku za a gaya muku ne? Ai ba wanda zai gaya muku. Ba sai ni da nake ji ba. An fita waje duk ana ta faɗa, ana ta faɗa, ana ta gulma maki, ana tsaye gungumi. Ana cewa ana faɗan haka? Ai dole a je a san abin da ake ciki. Ina zan taɓa yiwa haka? Haba, ku tashi mu je mu same ta. A ritsa ta sai ta faɗi abin da ya faru wanda yadda a cikin ya faru. A tashi.
Haba yaya.
Mu je mu ritsa ta.
Ki haƙuri ki dinga bin abubuwa a hankali don girman Allah.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Ah, Safiyan ka zo?
Dama ka san da zuwan shi ne?
Na san da zuwan shi. A mu shiga cikin ɗaki na mai magana ko?
Ɗaki? Cikin ɗaki ba kace? Ɗakin baccin ka?
Eh, akwai magana da nake so za mu yi da shi ne da take da muhimmancin mu shiga ɗakin nawa da shi.
Za ka kai shi?
Bismillah, zo mu shiga.
Ina za ki kuma?
Ni shi ne ni aka bari shashasha a tsaye? Duk sun tafi sun bar ni?
Lafiya Umma?
Kin san babu lafiya a gidan nan.
Me kuma ya faru?
Ga Safwan nan ya zo. Gashi can tare da mahaifinki suna ɗaki. Allah kaɗai ya san abin da zai gaya masa.
To in dai har Safiyan zai shigo cikin gidan nan, to lallai ya zo da niyyar tonon asiri.
Ina kuma za ki je?
Ɗakin Abba ni ma zan je. Wallahi ba zan bar shi ya faɗa ba. Akan ya faɗa, gwamma duk abin da za a mun a cikin gidan nan a mun.
In na faɗi abin ba zai kyau ba.
Sirrin ruhi.
In na rufe ba zan ci riba ba.
Sirrin ruhi.
Kukan zuci ba za na daina ba.
A kai, karka ce da ita komai, wuce mu tafi.
Wai ina za ku tafi?
Ya ji mai, don Allah da Annabi ki tafi gida, ko kuma ki jira mu, za mu je wani waje da shi ne, idan mun dawo sai in same
Da wannan din za ku tafi? Wanda ya mawa ƴarka abin da ya wa ƴarka ka kama hanya ka bi shi ku tafi kai daga kai sai shi? Ai ba za ka gara ka nemi wani ɗan uwanka ko wani abin da ya raka ka. Irin abin da ya ma ɗanka ƴarka ɗin shi ne kake so ka tafi da shi ya je maka wani abu ko kuma ni in bi ku.
Ba komai, ba komai.
Ya ni ba mugu ba ne.
Na ce kar ka sake cewa da su komai. Hajiya Zara, za mu je anguwa da shi kuma za mu dawo lafiya. Allah ya sa.
Wannan yake faruwa ne haka nan gaya mu.
Kai haƙuri da aikin da na saka ka. Wato ina son ya zamana cewa duk abin da zan yi in samu hujja ne a hannu. Gudun kada in zo in yanke hukuncin da bai dace ba.
Na fahimce ka abu.
Amma Safiyan, idan abin da ka faɗa min tabbas da gaske haka ne ya faru, to ko na gwammace in koma in ci gaba da rayuwa a ƙarƙashin kabari akan rayuwa a wannan doron ƙasar da wannan duniya da muke ciki. Saboda abin ya kasanta. Yanzu abin da nake so da kai, mu biya ta police station su ba mu 'yan sanda aƙalla mutum biyu cikin fararen kaya ko gudun abin da zai je dawo.
To shi kenan.
A ba ni ci a ga aiki, a hana ni a ga ɗan karen lalaci. A, idai magadi, yaya? Kaga yana ciki yana shan sanyi, mu muna nan mana ɗiban rana. To ya aka yi na lafiya dai ko?
Kaga babban direba.
Wallahi ni ne.
Tun da kaga na yi shiru.
Eh.
Ni babban abin da ya fi damuna gidan nan ya rikici. Kaga yanzu haka lokacin kawo abinci yayi shiru kake ji kamar an shuka dusa. Matsala ta kana zuwa kana magana sai a huce a kanka.
Idi mai gadi. Kai mahaukaci ne. Ago, kai shashasha ne.
Mahaukata dai ko shashasha.
Allah kai shashasha ne.
Kai kai.
To in ba hauka ba kai su ba su ma san da kai ba. Ba su ma san ma a wani hali ma kake ba. Bare ma har aka maka ɗauke. To kai mijin mata mai gida ne? Kake wani tsakakalewa haka? Ka tsaya inda Allah ya je ka.
Nan fa yanzu na ci kana waƙa yunwa kake ji a baka ɗan karen aiki ko menene?
Eh to kaga an yanda shi da yake ciki yana shan sanyi mu muna rana in ya ji kaga.
Barka da zuwa. To, wa ya taɓa Alhaji ne?
Ina Zara? Ina Hindu?
Za su fito yanzu nan za ta saka.
Zara! Hindu!
Ya na ganka ranka ba ta haka, ni ban taɓa ganin fuskar ka irin wannan ba.
Zara! Hindu!
Aha, Habibu, me yake faruwa ne fuskar ka baki irin hakan nan yau? Wani irin abu ne yake damun ka haka?
Ban taɓa ganin irin wannan, dan Allah ka saki ranka kai min magana in ji yake faruwa.
Ya Jummai, har abada, har abada fuskata ta zauna a haka kenan. Babu murmushi, babu fara'a, babu sassauci a cikin fuskata daga yau.
Subhanallah. A'a, me yake faruwa hakan nan to? Ka gaya min menene to?
Har abada babu wannan a fuskata.
Alhaji, ashe har ka dawo irin wannan kira haka?
Dakata, dakata. Ina son ki shiga ko ina a cikin gidan nan. Duk abin da kika san naki ne, ki ɗauka ki bar min gidana, na sake ki saki.
Subhanallahi. Haba Habibu. Yaya hakan na an saki ya an saki uwa? Har saki uku. Me yake faruwa ne a gidan nan dan Allah dan Annabi? A gaya min mana.
Haji, dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah ka yafe mu Alhaji, kar ka yi haka.
Eh? Habibu?
Kinga, na ga miki tattara ina ki bar gidan nan tun kafin rufe ki da duka.
A'a.
Wallahi idan na dake ki, a maimakon a kai ki gida, asibiti za a kai ki.
A'a.
Ki zaɓi na zaɓi, ko ki wuce kabari, ko ki wuce gidanku,
Haba. Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
ko ki wuce asibiti.
Kai? Haba Habibu. Haba.
Ke kuma
A'a. Kul fa fara ko da wasa.
Allah ya taimake ki, ba laifinki ba ne.
Habibu, ka gaya min mana. Habibu. Habibu. Ka gaya min Habibu.
Shiga uku.
Habibu.
Shiga uku. Ya lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaya min ba me yake faruwa ne dan Allah. Habibu. Kai Habibu. Kai Habibu. Ya wani irin abu ne wannan? Iya? Na san duk abin da yake faruwa duk kun san shi. Ni kuka rufe kuke wa munamuna ko? Na san ka san abin da yake faruwa. Sannan matarka ma ta san abin da yake faruwa da ƴarka da tsohon mijinta. Ni za a yi wa haka? Ni za ku lulluɓe? Ban san abin da kuke ciki ba? Haka ake zumuncin? Zumunci ne fa tsakanin ni da kai uwa ɗaya uba ɗaya, amma ba za a gaya mu abin da yake faruwa ba? Yayi daidai kenan?
Ki haƙuri ya Jummai. Ni ma dole ce ta sa na san wannan al'amari. Ya Jummai, ni a tunanina ba fa lalle sai kin san komai ba. Dalili, sanin wannan al'amari da ya faru babu abin da zai haifar miki illa ɓacin rai da bakin ciki.
Ka ji shi da wani zance. To in yi bacin ran mana, me ƴan uwantakan? Me dalilin Allah da ya haɗa mu tare cewa ni kai ɗan uwana ne? Idan abin ɓacin rai ya same ka in ji shi, idan abin farin ciki ya same ka ni ma in yi farin ciki. Abin da ya kamata kenan. Amma sai a zauna bai ta tafiya haka ba wanda ban sani ba? Haba, Habibu.
Ki haƙuri, ki haƙuri ya Jummai. Mu zauna in gaya miki duk abin da ya faru.
Ai wallahi tallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Ai ba zan bar gidan nan ba. Sai na kwashe wa Hajiya Zara albarka. Sai na kwashe mata albarkar ta tukunna. Ashe haka kike? Ashe haka kike? Dama kin daɗe kina cutar bawan Allah nan, kin daɗe kina cutar sa, yau Allah ya tona asirinki algunguma. Munafuka gashi nan yanzu Allah ya tona asirinki mun gani? Eh? Allah wadai.
A ya Jummai. Kin ga wannan yana daga cikin dalilin da isa na ƙi gaya miki wannan al'amari tun farko, saboda na san ki kina da zuciya ga fushi. Ki yi haƙuri dan Allah.
Wannan ai ba abin da a ƙyale ta ba ne wannan, dama tun wuri ki tattara. Ki tattara kayan ki tun dare bai miki ba, ki tattara ki gaba. Ki bar mana gida. Kin ji kan ko in ba haka ba zan je in tattaro ƴan uwa. Birni da ƙauye su zo su tattara ki su watsar da ke abin banza. Munafuka banza munafuka wo.
A rai ya zama cuta.
Sirrin ruhi da bai faɗo da ina shi a ya zama cuta.
Ba laifina ba ne. Wallahi kowa ya san cewa ba laifina ba ne. Umma, sai da na gaya miki cewa kada mu yi haka, amma kika ce lallai sai an yi. Gashi na rabu da wanda na fi kowa so a duniya. Mahaifina ya juya min baya. Kuma na san cewa duk lokacin da zan fita, zan ji tsoron fita.
Kaga mai shayi, ka samun shayin nan har da kawo ba, saboda kai wani lokacin sugan ka baya fita shayin nan.
Malam Nura, ashe gidan Alhaji Habibu ya daɗa rikicewa, uwar ma an mata uku.
Saki uku gaba ɗaya?
Gaba ɗaya uku.
Kai, amma wannan wuta ta yi yawa, wannan abu bai daɗi ba. Kuma har yanzu ba a san me dalilin faruwar wannan abun.
Ko ka san me dalili ba. Ni kawai dan bai same ta a budurwa ba ne shine mata saki uku. To in bai same ta a budurwa ba, uwar kuma fa. Uwar kuma fa.
Sani ba, ban san me ya faru da uwar ba.
Haba da Allah, ku daina yawan yaɗa jita-jita da Allah. Ku da kun ji magana sai ku riga yaɗawa. Shikenan kawai dan bai same ta a budurwa ba sai mata saki uku har uku, shi ma hukaci ne.
A wajen ka ba wani abu ba, kai ko da fa ni ne yanda na yadda da kaina ɗin nan na auri mace ban same ta yanda nake so ba. Wallahi in ban mata ukun nan ba zan mata ɗaya.
Gaskiya baka da hankali, Nura. Ai aure idan aka yi shi kawai a nemi zaman lafiya, a tuba a koma ga Allah.
Ai kai baka da hankali da. Shayin ma da ya kake siya wa mutane.
Wato Alhaji Habib, jita-jita ce ta yi yawa. Shi yasa nake ganin ba zan iya haƙuri ba har sai na zo da kaina na ji ba'asin abun. Bai kamata a ce kamar yadda kake a wajena ka saki matarka har saki uku ba tare da ka tuntuɓe ni ba. Duk da cewa idan kai baka gaya mun ba, to iyayen matarka za su zo su same ni har sai da abin ya zama ya yaɗu ko ina ana jinsa. Sannan kuma ga mutuwar auren wannan Hindatu ko?
Haka ne, Hindatu.
To na tabbata wani abin ba zai faru haka kawai ba ba tare da wani dalili ba.
Haka ne, Allah ya gata malam. Dalilin ma mai girman gaske. Sai dai ka gafarce ni, Allah ya gafarta malam. Na yi sakin ne ba tare da na shirya ba, saboda kasancewar abin da na ji na matuƙar kaɗuwa yasa na yi sakin.
Allahu akbar. Shi daman lamarin saki ba a yin sa idan ba a nutsawa. Dole sai ana cikin nutsuwa ba tare da wani kaduwa ko fushi ba. Musamman ma sakin da ya kai har saki uku. Habibu, shi saki uku aiki ne na jahilai ko kuma in ce wawaye. Gashi kuma kai baka siffanta da siffa ɗaya daga cikinsu ba.
Wato Allah ya gata malam, abin da suka aikata ne na tabbata idan ka ji ba za ka bani laifi ba. Ba za ka bani laifi ba.
Ban sani ba. Ko za ka iya gaya min, Habibu?
Zan iya gaya maka, Allah ya gata malam. Duk duniyar nan idan akwai wani mahaluki da ya cancanci ni in gaya mishi faruwar wannan al'amari, bai wuce kai ba, Allah ya gata malam. Wato wannan yaron da ya auri Hindatu ya yi iya ƙoƙarinsa ko kuma ya sa wa ransa cewa ba zai taɓa gaya wa kowa faruwar wannan al'amari ba, zai ci gaba da ɓoye sirrin har abada. Amma da mahaifiyarsa da ƙanin mahaifinsa su suka tilasta shi, suka wajabta mishi sai da ya gaya musu abin da ya faru, kuma suka tirsasa shi akan lallai sai ya zo ya gaya wa mahaifinta, wato ni ke. A haka yaron ya zo yana jin kunyata a matsayina na surukinsa, yana jin nauyina, amma ya daure ya faɗa min sirrin faruwar wannan saki ukun da ya yi. Maganganunsa da ƙyar suke fita daga cikin bakinsa.